Muhammad, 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 Muhammad.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. Amma ba'd. Yan uwa masu kallon mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da saduwa a cikin wannan shiri namu mai suna Baitin Nubuwa. Ma'ana babban gida na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Gida wanda ke cike da darussa da kuma rayuwa mai albarka inda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da kansa ya rayu a wannan gida ɗin. Gida ne wanda ke nuna mana haƙuri, yake nuna mana samun nutsuwa a rayuwa, yake nuna mana kuma samun wadatar zuci a cikin rayuwar auratayyarmu da kuma rayuwar zamantakewarmu da sauran 'yan uwa musulmi gabaki ɗaya. Aisha radiyallahu anha tana cewa gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam gida ne wanda yake ɗauke da darasi na haƙuri akan al'amura na rayuwa. Domin gidan Aisha, gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba gida ba ne wanda kullum akwai abinci ba. Aisha radiyallahu anha take cewa tunda muka kasance da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba mu taɓa ƙoshi daga abin da muke ci a gidanmu ba. Ma'ana ba ran da muka taɓa ɗaukar abinci mai maiƙo da kuma kayan daɗi muka zama mun ƙoshi a gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Me take nuna mana wannan? Cewa gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam gida ne wanda kullun tare yake da jama'a, sa'annan kuma matansa suka zama masu kyauta, masu ƙaunar mutane, duk wanda ya zo suna ɗauka su bashi. Shi yasa a wani hadisi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da Abu Huraira Allah ƙara masa yadda yake cewa gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba a taɓa ƙoshi a rana ɗaya ba a ce an ci abinci tun daga safe har yamma duka a ƙoshe, ya ce wannan ba a taɓa yi ba, saboda baƙi da suke yawan zuwa gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Tare da cewa Imam Suyuti Allah ya ƙara masa rahama yana cewa duk mai tsammanin gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam talauci yasa ba a ƙoshi ko kuma ba a kunna wuta su uku a gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ce wannan mutum yayi kuskuren fahimta. Domin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam hamshakin manomi ne, yana da gonaki guda uku, akwai ta Bainu Qainuqa, akwai ta kuma a Fadak, sannan akwai gonarsa ta Banu Nadir. Amma duk wannan gonaki na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam idan aka noma su yana rarrabar da abincin ne fi sabilillahi, ya kuma ɗauki abincin shekara ya ba matansa. In ya ba su abincin shekara saboda kyauta da kuma sadaka irin ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya sa matansa su ma suka zama masu kyauta da suka koya da gare shi, abin da ya ba su sai kaga sun karar da shi a wajen ba mutane fi sabilillah. Ba a taɓa zuwa gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a ce a bamu kuma ga abin a ki bayarwa ba. Gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba gidan marowata ba ne, gida ne na kyauta, gida ne na haba-haba da jama'a, gida ne wanda yake jiran kowa ma ya zo a bashi. Shi yasa zaka ga kullum Annabi sallallahu alaihi wasallam ya san cewa ya ba su abinci, amma sau tari sai zo ya ce musu hal indakum shay, kuna da wani abu a wajen ku? Wanda bai bayar ba zai tambaya ba. Kai da baka ba da kuɗin cefane a gidanka ba za ka zo ka ce matarka ina abinci ba. A'a, idan ka ga mutum yana da tambaya, yana da ikon tambaya, to yana da kuma tabbacin cewa ya ba da cefane a gidansa. Da haka Annabi sallallahu alaihi wasallam zai zo tambayi matansa cewa akwai wani abu a wajen ku? Sai su ce masa wallahi ba mu da komai a yau. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa inni sa'imun, ni na wuce da azumi kenan a wannan rana. To haka gidan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya uwa musulmi gida ne na kyauta, gida ne kuma na bayarwa, ba gida ba ne da za a dinga rowa ko kuma ana kallon cewa babu shi yasa ake kin dafa abinci ba. Ɗaya daga cikin Urwa ibn Zubair yana cewa gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ana iya wata biyu ba tare da an kunna wuta a jere ba a cikin wannan wata biyu din ba. Kullum gidan matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam baƙi ne, mabukata ne suke zuwa. Shi yasa za ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a kullum yana cikin buƙatar ya ga ya faranta mutane ransu ne. Akwai ran da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya fito daga gida ya ji yunwa babu abinci, ya biya gidan Sayyidina Abubakar suka haɗu da shi a hanya, shi ma babu abinci. Aka haɗu da Sayyidina Umar, shi ma ya fito daga gida babu abinci. Saboda kyautar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, duk wanda ya zama da manzon Allah sai shi ma ya koyi irin wannan kyauta din, musamman makusantan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Gaba ɗaya Annabi sallallahu alaihi wasallam tambaye su me ya fito da ku, suka ce yunwa. Ya ce wallahi abin da ya fito da ni shi ya fito da ku. Suka tafi gidan wani sahabinsa, ana zuwa wannan sahabi baya nan sai matarsa. Annabi sallallahu alaihi wasallam suka juya, Suna juyawa za su tafi, sai ga wannan sahabi ya dawo daga ɗibar ruwa. Yana zuwa sai kwantar da akuya, ya yanka masu, aka masu farfesu, aka masu kayan daɗi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da sayyidina Abubakar da Umar suka ci da wannan mutanen gida. Yace musu: "Wallahi la tus'alunna an hadha yawm al-qiyama, wallahi sai an tambaye ku dangane da wannan abin da kuka ci a gobe al-qiyama." Sai karanta musu faɗin Allah ta'ala: "Summa la tus'alunna yawma izin 'anin na'im." Da sannu za a tambaye ku a gobe al-qiyama dangane ga wannan ni'ima da Allah subhanahu wa ta'ala ya baku. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Muhammad, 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 Muhammad.